Assalamu alaikum rahmatullah. ‘Yan uwa masu kallon mu, muna muku barka da warhaka, muna ce muku ku ci gaba da kallon Hausa Television. ‘Yan uwa, ni ne naku Abbas Ali Hafizul Quran daga nan Hausa Television. Muna muku barka da wannan wata mai daraja. Wannan watan da muke ciki wata mai daraja, wata ne wanda yake ana buƙatar mutum musulmi ya riƙa ciyar da bayan Allah saboda Allah subhanahu wataala, ya riƙa tufatar da bayan Allah saboda Allah subhanahu wataala, ya riƙa ba bayan Allah kuɗi, ya riƙa ba su abin da za su yi bukatunsu da shi. Na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man aftara sa'iman kana maghfiratun li zambihi, kana maghfiratun li zunubihi wa itqu raqabatin minan nar, wa kana lahu mislu ajrihi min ghairi an yunqasa min ajrihi shay'an. Na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi, mutum ne ya yi azumi sai ka bashi abin da zai buɗe baki da shi, ko kuma mutum ne zai yi azumi sai ka bashi abin da zai yi sahuru da shi, to wannan abin da ka bashi zai zama maka kankarewan zunubinka, zai zama maka gafara a wurin Allah subhanahu wataala, zai zama maka kuma abin da zai sa sanadiyan shiganka aljanna, sanadiyan abin da zai sa Allah ya rubuta ka wanda ba su taɓa shiga wuta, sai dai a sa ka cikin wanda za su shiga aljanna. Kuma in har ka ba mutum abin da ya buɗe baki da shi, irin ladan da Allah zai bashi na azumi, haka kuma kai ma Allah zai baka. In ka ba mutum kuma abin da zai yi sahuru da shi, irin ladan da ya samu lokacin da ya yi azumi, haka kai ma Allah zai rubuta maka wannan ladan ba tare da shi an rage nashi ba. Allah subhanahu wataala yana da iko akan haka. Na'am, sannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga masahabai haka, qalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce laisa kulluna yajidu ma yuftiru sa'iman. Sahabbai suka ce ya rasulullah, cikin mu ba kowa ba ne ke da ƙarfin da zai iya ciyar da mai azumi ko ya bashi sahuru ko kuma ya tufatar da shi ko kuma ya bashi abin da zai buɗe baki da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'dillahu hadha thawaba man aftara sa'iman ala tamratin aw shurbati ma'in aw mazaqati labanin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda, ko da yake baku da ƙarfi, kun ce baku kowa ke da ƙarfin ba mai azumi abinci ko kuma sahuru ba, to duk wanda ya ciyar da mai azumi ko da ruwa ka bashi ya sha, to kai ma kana da wannan ladan. Ko da ɓarin dabino ka bashi ya sha, kana da ladan wannan mai azumin. Ko da tatsa guda na nono ka bashi ya sha, kana da ladan kaman yanda shi ma ya yi azumin. Na'am, shi yasa bayan Allah cikin wannan watan azumi, duk wanda ke da shi, ba wai sai mai kuɗi ba, in kana da abin da zaka buƙaci, zaka wadatu da shi, kai ma abin da ya rage ka ba wani shi ma ya wadatu da shi. Na'am, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man suqiya sa'iman ala zama'in saqahu Allahu shurbatan la yazma'u biha hatta yadkhul aljanna. Duk wanda ya shayar da mai azumi ko da kaf ɗaya, ko da sha abin da zai iya sha su guda, to Allah zai shayar da shi abin da ba zai taɓa jin kishi ba har ya shiga aljanna. Duk wanda ya ciyar da mai azumi ko da loma guda, shi kuma Allah zai ciyar da shi har abin da zai kai shi zuwa ga aljanna. Haka kuma duk wanda ya tufatar da mai azumi, Allah zai tufatar da shi abin da zai sutura da shi har zuwa ya shiga aljanna. Shi yasa akwai bukatan a taimaka ma bayan Allah musulmi a cikin wannan watan. A cikin wannan watan ne duk abin da ka yi Allah zai rubanya maka ladan shi so 10. Na'am. Ala fatuba li abdin wafaqa li mutaba'ati sunnati khairil ibad. Na'am, Allah ko in ce Farin ciki ya tabbata ga bawan Allah wanda yake ya bi sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya yi katari da bin sunnan Allah subhanahu, ya yi katari da bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma fa inna zalikum taqwa khairuz zad, ba abin da yafi guzuri kaman tsoron Allah. Fa inna khairuz zad taqwa, tsoron Allah shine guzurin da yafi kowane guzuri. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Na'am, yan uwa kuma masu kallon mu waɗanda ke da tambaya, kuna iya send mana tambayoyinku akan Ask Hausa Television. Kuna iya ku turo tambayoyinku akan Ask Hausa Television. Ku ci gaba da kallon mu akan Hausa Television.
Hausa Television.